Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tilo da aka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta doke Manchester United ta kwashi maki 3 yayin da take ci gaba da fafutukar neman girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karo na farko bayan shekaru 20. Za mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da duba na tsanaki dangane da jerin wasanni da za a murza, musamman gasar cin kofin wato La Liga ta ƙasar Spaniya, Barcelona da Real Sociedad, gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Akwai wasa a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda a nan ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta kai ziyara wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a filin wasan ta Villa Park. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni baki ɗaya insha Allahu, daga nan kuma mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sansanin jerin ƙungiyoyi Chelsea, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda a nan kan biki aka yi na girgiza gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, duk da cewa a hukumance wannan kofi bai shiga asusun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ba su girgiza shi a filin wasa ba. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai baki ɗaya insha Allahu, kafin kuma mu ga yadda abubuwa za su kasance a cikin wannan tattaunawa ko shakka babu. Kabiru direban tirela na mika saƙon cikinsa amma bai tashi fitowa ba sai da suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dan ko ni da ya kira ni sai da na gaya masa nace to ko jira kake ku doke United ɗin ne kafin ka fito? Yace dai shi har yanzu yana ji a jikinsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta iya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Har da data ya dunkulo tura mana ya ce mu ci gaba da ba da wuta. Kwarai ko da gaske. Akwai Sani Finisha ba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wannan kan mun san bikin lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kawai suke yi. Kwarai ko da gaske, to wannan ba abun mamaki ba ne. Muna godiya da rawar da kuka taka, kuma muna taya ku murna da rawar da jerin ƙungiyoyin ku suke taka a wannan kakar ko shakka babu, musamman ma ƙungiyar ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda ita kan ta kai bantanta ta girgiza gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, amma mu manta da gasar La Liga a wannan mataki kafin mu je ga Sani Finisha mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Arsenal wasan da suka murza. Abin da zai baka mamaki shine tun kafin a fara wannan wasa da magoya bayan Manchester United suka ga jerin 'yan wasa da Erik ten Hag ya fidda wanda za su tunkari wannan wasa suka sallama. Gambo Umar ya ce to shi dai ga abin da ga yanda yake, amma ba yabo ba fallasa, ya san cewa sai dai jira ga abin da zai kasance ko a wannan wasa. Manya kan dama na daɗe ina ga masa mai ɗakin sa tana nan, dama ita yar Arsenal ne, kawai je ya same ta za ta ba shi haƙuri ta ɗan danne shi. Dan da aka tashi daga wasan yanda yake magana daga kaji yanda yake kalamai ka san cewar ransa ya ɓaci ko shakka babu da wannan wasa da Manchester United ta murza a daidai wannan lokaci. Amma na ga masa ya shiga gida, ƙwarai ko da gaske ita ne za ta fi kowa fahimtar sa, ita za ta yi ƙoƙarin saito shi musamman a wannan lokaci da yake kwanakin farko farko ne na auren. Kwarai ko da gaske, duk da ni dama ba zan iya ba da shawarar aure ba saboda ba aure ba ne da ni yau, amma dai kuma in yana farkon sa dama ya fi daɗi yayi. To nan ga za ta iya lallaba shi a hankali a hankali a wuce wajen, tunda dai ita yar Arsenal ne tana cikin farin ciki sai ta ɗebi wannan farin ciki. In ni ne ita ma jinsa zan iya koma Arsenal ɗin, in mun ci kofi shikenan, in ba mu ci ba sai mu tara kakan wasa mai zuwa. Amma dai bayani na gaskiya da zan ga maka a wannan mataki shine, wai shin kun tambayi ki riƙe Carlos Casemiro? Duk da cewar wannan tambaya na iya kasancewa kamar na yi wani shagube ne wa Casemiro, saboda dan wasan da ya lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai guda huɗu tare da Real Madrid, ya lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan ƙungiya, ya lashe gasar cin kofin Copa America idan ba kuskure nake ba, idan ka masa wannan tambaya za a ce ka dan raina shi. To ina ga ya kamata mu masa wannan tambaya ko da wannan zai dan farfado da karsashin dan wasan a daidai wannan lokaci. Ku taya ni tambayansa, ya san cewa akwai dokan da aka tsara na maganar satar gida kuwa? Dan shi kaɗai ba aka tafi aka bari yana tafiya shi kaɗansa a tawagar 'yan wasan Manchester United a ɓangaren wannan tsaron baya. A wannan mataki da an zo ka san kowa gudu yake ga cewar ya haɗe tare da 'yan uwansa sun zana wannan layi na maganar satar gida. Evans ya tafi, Diego Dalot ya tafi, Aaron Wan-Bissaka ya tafi, sai suka manta Casemiro shi kaɗansa. Shi kuma ya sanya Kai Havertz akan matakin da Arsenal take buƙata. Kai Havertz ya fita, yi amfani da iliminsa da kyau ya sarrafa wannan ƙwallo wa Leandro Trossard zira ta a ragan Andre Onana. Shikenan Arsenal ta samu abin da take buƙata. Abin ba wai wahala ba ne da shi, sauƙi ne gare shi sosai idan har ka ɗauke shi da sauƙi. In kuma ka ce wahala zaka sha, to wahalan zaka sha. Arsenal kenan a wannan mataki ba wani dogon jawabi, ba ɓata lokaci, ba wani guje-guje, babu ɗaga hankali, babu wani gumi da suka yi. Kawai suka samu suka zira wannan ƙwallo guda ɗaya, magana ya riga da ya ƙare aka wuce wajen. Dama abin da ya kamata kenan. To tun daga wannan mataki sai suka bar Manchester United da ƙwallon suka ce to ku je ku yi abin da za ku yi mu gani. Arsenal bata riƙe ƙwallo ba fa.
Amma ita ta bar Manchester United da wannan ƙwallo ne domin ganin cewar sun jira sun ga me Manchester United din za ta yi. Don ƙungiyar da bata da ƙarfi, idan ka dubi tawagar 'yan wasa irin na Manchester United, za ka ce za su tare gida ne domin ganin cewar Arsenal ta zo ta same su, kuma Manchester United din ta dinga kai mata hare-hare a ɓangaren wato counter attack a turanci. Daga zaran sun fito sai su tafi su kai hari ba tare da sanin ƙungiyar ta Arsenal ba. Arsenal da tashi sai ta tare gidanta kawai, sai ta ce musu ku riƙe ƙwallon sai mu ga abin da za ku yi da ita. Ba Bruno Fernandes, ba Marcus Rashford, ba maganar lissafin zar ƙwallo a tawagar Manchester United, musamman ma rashin Bruno Fernandes a wannan mataki a wannan wasa da Manchester United ta murza. Kwarai ku da gaske, 'yan wasan Manchester United din bayan duka da suka sha a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, ka iya cewar wannan wasa zai zo a lokacin da ƙungiyar ta Manchester United ba ta buƙatar sa. Amma duk da haka, tawagar 'yan wasan sun nuna cewa idan har suka tashi suka tsaya suka ga damar buga wasa, to za a kai ruwa rana da su, kuma ana kai ruwa rana da su kamar yadda suka kai ruwa rana a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, inda suka ba da ƙalubale wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, musamman a wannan fili nasu na Old Trafford a daidai wannan gabar. Matsalar Manchester United kenan, shi yasa a wani mataki zai da tausaya Erik ten Hag, saboda matsalar shine ba wai fa abin da yake ƙoƙarin gwada musu ba ne, a abin da su ɗan wasan suke a filin wasa shine ma babban damuwa, saboda sun dage fa na gama sun taka rawa da kyau a mintuna 45 na biyu musamman a wannan wasa, amma yanda ka san sun manta yanda ake shan ƙwallo ne ko menene yake damun su sai Allah. Alejandro Garnacho zai ɗauki ƙwallo fa malam, zai je gaban raga ya yanki Benjamin White, amma daga nan sai ya rasa menene ma zai yi da ƙwallon takamaimai guda ɗaya. Rasmus Højlund ya samu damar da ya kamata a ce shi ma ya haɗa wani abu ko da bai zira ƙwallo ba. Anthony daga shigansa shi ma akwai abin da aka je aka kwato ƙwallo, ya kamata a ce abin da ya fi wannan abu da ya a gaban raga. Scott McTominay an yi da shi a wannan wasa. Manchester United yadda ka san ba sa atisaye wani lokaci idan suna ƙwallo, haka zaka kalli abin. 'Yan wasa irin su Kobbie Mainoo su ɗan iya ƙoƙarin su, 'yan wasa irin su Alejandro Garnacho shi ma yayi ƙoƙarin sa, da Amad Diallo sun yi ƙoƙarin sa, amma wannan bai kamsar ba. Wanda yafi bani mamaki a cikin su ma shine Sofyan Amrabat. Dan Amrabat ya dage, an yi fafutuka da shi sosai a wannan wasa, amma sai dai a ƙarshe tawagar 'yan wasan gaba ba su san menene za su yi domin ganin cewar Manchester United ta tsira da wani abu a wannan wasa ba. Arsenal ta duke su cikin kwanciyar hankali, ta ɗauki wannan maki uku ta zuba su a asusunsu a shirin da suke yi nan shiga makon ƙarshe a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. Bayani guda ɗaya da zan gama a wannan mataki shine Erik ten Hag a iya saka shi a mataki mawuyaci a wannan mataki, a iya saka shi a cikin ƙalubale, duk dai komai yana iya faruwa. Amma bayani na gaskiya shine tawagar 'yan wasan su ma ya kamata a kalle su, a tantance, a kuma san su waye za a ajiye. Kuma ni dai a nawa shawaran, shekara guda ɗayan nan kam Ten Hag yana buƙata a Manchester United. Dama wannan kakar an riga da an kare ta, dan ana maganar an doke kusa 14 kan a gasar Premier, kasan sai dai ku yi fafutukar neman ku karkare a gurbi mai mutunci kawai, amma ba ma maganar samun gurbin gasar cin kofin zakaru ake ko gasar cin kofin Europa ko Conference ba ma a wannan matakin. Bai kamata ma a ce United su wannan nazari ba, duk da cewa shiga waɗannan manyan gasanni a nahiyar Turai yana tallafawa tattalin arzikin ƙungiya, amma United ya kamata ta dinga buga wasa ɗaya ne a mako tak. Yauwa, abin da take buƙata kenan a wannan mataki, wasa ɗaya tak a kowane mako kawai, su ga yadda abin zai kasance, ƙoƙarin yin atisaye sosai, a sake gina ƙungiyar a sansanin atisaye kafin a fito kuma a yi tunkarar manya-manyan gasanni a nahiyar Turai. Ko shakka babu akwai jan aiki a gaban Erik ten Hag idan ya zauna a wannan ƙungiya, akwai jan aiki a gaban su karan kansu waɗanda suke riƙe da wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci, wato ɓangaren Ineos wanda suke ƙoƙarin farfaɗo da ƙarshen Manchester United. Diogo Dalot ya iya nasa, amma Diogo Dalot ba Bruno Fernandes ba ne, ina gaya maka. Billahi lazi ba Bruno ba ne, Bruno shi kaɗai ne Bruno. Dan kai ɗan ƙasar Portugal ne ba shi ne yake nufin zaka iya taka rawa kamar yadda Bruno yake taka Manchester United ba, musamman ma a kwanakin baya bayan nan da ɗan wasan ya dawo kan ganiyarsa, ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, dan kasan dole ne mu kalli abin ta ɓangarori guda biyu. Manchester United tana zaman kanta da nata damuwoyin, Arsenal kuma zaman kanta take tare da nata nasarorin a wannan mataki. Magana ta gaskiya kenan. Don wannan nasara da Arsenal ta samu, ina ga maka, nasara ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma ɗan wasa Leandro Trossard, na daɗe ina nanatawa, in kana buƙatar ɗan wasan da yake ba da sakamako a daidai lokacin da ake buƙata, Leandro Trossard kenan. A wannan wasa ma ya zira ƙwallo, kaga ya tabbata cewa yana da ƙwallo a ragar Manchester United lokacin da Arsenal take buƙata wannan maki uku ya kawo su, ƙwallonsa a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ƙwallonsa a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich wasa na farko da suka murza. Kwarai ko da gaske, ina ga Manchester City ne kawai bai sha ba sai Tottenham a wannan kakar a cikin jerin manya-manyan ƙungiyoyi guda shida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
To a tarihinsa na murza leda a ƙasar Ingila yanzu Leandro Trossard ya zura ƙwallaye a ragan duka manyan ƙungiyoyi a wannan gasa a wajen gida, ba ma cikin gidan ƙungiya, a'a ya je filayen wasannin su ne duka ya taɓa zare bayan wannan ƙwallo da ya zura a ragar Manchester United a wannan wasa da suka murza. Hakan ya ƙara jaddada maka tare da tabbatar maka da hatsarin Leandro Trossard a wannan mataki ko shakka babu. Dan wasa ne wanda ya san lokacin da ake buƙatar sakamako yake ba da shi, dan wasa ne wanda ya san darajar ba da sakamako a mintin da ƙungiyarsa take matuƙar buƙatar wannan sakamako ko shakka babu. Dan ya cancanci mu na musamman bayan irin wannan rawa da ya taka Arsenal a wannan kakar. Dan yanzu kan ba ana lissafin ƙwallaye 17 da ɗan wasan ya zira a wannan kakar, tare da ƙwallaye wato 12 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ya zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci a wannan kakar. Duka dai a wannan fafutuka da suke ci gaba da yi na ganin cewar ƙungiyar ta Arsenal ta tsira da wani abu a wannan fafutuka da ake na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Arsenal, wanda yanzu kan taka sabon tarihi. Wannan nasara da suka samu a Manchester United ya kasance nasara na 27 a wannan kakar. A tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba ta taɓa samun nasara a kakan wasa guda wanda aka buga wasanni, ko in ce wanda ake buga wasanni 38 a wannan kaka ya fi 26 ba. Yanzu ga nasarar ta na 27 wanda wannan ya kasance tarihi. Sun zarce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila na gwal. Sun zarce ƙungiyar a wajen nasara a wannan kakan wasa, wanda ya nuna maka rawar da Mikel Arteta taka, gagarumin rawa da yake tallafa Arsenal take taka na ganin cewar ta cimma waɗannan burika da ta sanya a gabanta a daidai wannan lokaci, musamman girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal dai a daidai wannan lokaci ta kafa tarihi bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda hakan ya kasance karo na farko da Arsenal ta doke United gida da waje tun kakar shekara ta 2006 zuwa shekara ta 2007 a daidai wannan lokaci. Tabbas Arsenal ta cancanci na musamman kuma a cikin jerin manyan ƙungiyoyi guda shida a teburin gasar ajin Premier, manyan ƙungiyoyi na gida, musamman idan kai la'akari da ƙungiyoyin da suka fi taka rawa a wannan gasa, aka ce maka Liverpool, Manchester City, Manchester United, Chelsea, Tottenham, duka waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyar idan ka haɗa da Arsenal shida. To a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi da Arsenal ta tunkare su duka babu ƙungiyar da ta doke ta. Kuma Manchester United ta doke kaɗai gida da waje a wannan kakar a cikin waɗannan manya-manyan ƙungiyoyi a daidai wannan gabar. Manchester United kun sha wuya, ina ga muku. Kun zama abincin gidan biki, duk wanda yake buƙatar maki kawai ya nemi ku ku buga ku bashi wannan kyautar maki a riga a wuce wajen. Kwarai ku da gaske na gansu ai da safe a group ɗinsu na WhatsApp. Ni burge da suke ban san me yasa ba, ko dan suna a cikin damuwa ne, gwagwarmayan yau daban na gobe daban. Naga shugaban magoya ba IB yana nan ana ta sintiri ana ta jawabai, na ga manya ya zo shi ma sai surutu ake, Maharazu ya shigo, Idi Rooney ya zo, Faruk Maya, dukan su na ga maka Gambo Umar, gaba ɗayan su suna nan da safe a wannan rukuni ana ta bugawa. Kwarai suna ta jajewa junansu kafin ma a doke su, kawai aka zo aka nika su sai an yi huru. Kwarai da gaske manya ne da ya fusata ya zo yana ƙoƙarin ya shaƙe ni, nace a kai haƙuri na gudu abuna aka wuce wajen. To sai ma ko ka samu amaryarka ta baka haƙuri. Mu tsallake Manchester United a wannan mataki mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci, wanda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko shakka babu idan kana fama da damuwa ɗan Manchester United ɗin nan, ina ga muku ku kai ƙungiyar ku shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a radun Allah. Ku same su ku ce musu aradu Manchester United tana fama da hawan jini, tana buƙatar maganin ƙarfin gaba, tana buƙatar maganin ciwon koda gaba ɗaya da cutar kansa duka. Ku je zazzaɓi ne hawan duka ya kama Manchester United a wannan mataki duka. Billahi lazi. Ku je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kawai ku ce ga damuwar ku, kuma in Allah ya yarda akwai likitoci masu nagarta da muka ajiye muku a nan. Idan kuka je kuka faɗi damuwar ku, ina ga muku ko shi kansa mai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine idan ya ji wannan jawabi ya san ziryan gaskiya nake faɗa. Ku je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ku gaya musu ga damuwar ku, ko Manchester United ɗin ko ku kuke fama da wannan damuwa, in Allah da sauƙi ya riga da ya samu. Sosai ma kuwa, dan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin Sanami Aniyu wanda ya kasance na ka sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Da duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi zuriyan dangane da waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki wannan magani na Sanami Aniyu, wanda magani ne ko shakka babu da ke ka sauƙi sosai wajen waɗannan jerin cututtuka, har ma cututtukan da ba a lissafa ba a daidai wannan gabar, kamar yadda waɗanda suka amfani da wannan magani suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kenan da wannan magani nasa mai nagarta, ga tasiri ga inganci.
A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin ƙarfin gaba. In har kai namiji ne kana buƙatar maganin ƙarfin gaba, a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kaɗai zaka iya samun wannan magani na Red Lion. Idan kai amfani da shi har ni sai ka gode min, saboda zai biya maka buƙata a daidai lokacin da kake buƙatar wannan magani ya ma aiki ko shakka babu. Magani ne mai nagarta, ga inganci, ga tasiri. In kai amfani da shi za ka zo kai godiya. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na hawan jini, wanda idan hawan jini kake fama da shi, ga maganin hawan jini na zuriya wanda zai maka aiki tukuru wajen ganin ciwon kayan kwana da hawan jini. Akwai maganin cutar kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Ana gwagwarmayar samun maganin cutar kansa a asibiti ko shakka babu. Idan har kana fama da wannan cuta ka sani, to ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan za su biya maka buƙata insha Allah. Kawai ka je ka ce musu ai cutar kansa ne matsalanka, a baka wannan magani mai nagarta, zaka zo ka godiya. Ga maganin cutar ciwon koda a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai koda ne ke damun ka, nan ma ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Ɗan kankanin lokaci da kuma ƴan kuɗin ka kalilan za su biya ma buƙata. Ka karɓi wannan magani kai amfani da shi, insha Allah sai ka zo ka ci a ƙara ma, saboda buƙatar ka za ta biya ko shakka babu na samun wato murmurewa a daidai wannan gabar. Ga maganin cutar ulcer a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai bai ulcer kake fama da shi, ana ta buga gwagwarmaya na yau daban na gobe daban, kawai ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu ga damuwarka, in Allah ya da sauƙi zai samu da yardan Ubangiji. Za ka yi lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar kun tattauna da su, ka samu sauƙi daga kowane irin cuta ne da kake fama da shi a daidai wannan lokaci, a kuma ko ina kake a faɗin duniya a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Idan har ka je wannan shago za ka zo kai godiya. In dai wai sunan matsalar ka cuta ce kowane iri ne kamar da lissafo, kawai ka je wannan shago ka gaya musu ga damuwar ka, basir ne, ɗan Kano mane ko mai tsiro, kyanda ne, asko ma menene, ka je wannan shago ka gaya musu damuwar ka, in Allah da zaka samu sauƙi. Kafin mu tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Manchester City, fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yanzu kan ya zo ƙarshe. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, saboda a ranar Lahadi mai zuwa ake sa ran cewar za a karkare gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. City kwantan wasan ta a tsakiyar mako ranar Talata. In ta yi nasara za ta hau saman Arsenal da maki 2, in ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United, gasar Premier ya zama nata. Suka bi da direban tirela sai dai a ban kwana a kuma tara a kakan wasa mai zuwa, amma shi da ya bayyana cewa har yanzu yana ji a jikinsa za su iya. Mudassir Muktar bai dai lalube da mun tattauna ba. Sarkin yaƙin Arsenal shi baya hangen abin da yake tafi. Shi damuwarsa kawai abin da ya faru yanzu ne yana ta hayaniya saboda sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Shinkafan gidan biki ne da ma yi. Wannan normal kun ci su kawai shikenan an wuce wajen. Kwarai kwa da gaske. To bayani na gaskiya shine a City kwa Rodri na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City yanzu ya buga wasanni 48 a gasar ajin Premier ba a doke kungiyarsa da shi ba. Wasa 48 aka buga da shi a gasar Premier ba a doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba. To, yanzu ne lokaci mai muhimmanci. Wannan 48 da suka wuce din sun wuce. Dole ka kasa sakamako yanzu, ba maganan canjaras. Nasara ake buƙata a wasanni guda biyu. Wasannin ƙarshe guda biyu City take da shi a gasar ajin Premier a wannan matakin. Sai ta jajirce. Phil Foden yana zira ƙwallo a wannan kakara. Dan ya kasance dan wasa na biyu a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wanda a kakan wasa guda dan asalin ƙasar Ingila ya zira mata ƙwallaye 25. Ya bi sahun dan wasan Raheem Sterling na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wanda a shekarun baya ya murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Yanzu kam gashi ya tabbata cewar dan wasan a daidai wannan lokaci Phil Foden ya bi sahun Raheem Sterling wajen zira ƙwallo 25 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan gabar. To ka dai ji bayani daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ma Arsenal da suke ci gaba da fafutuka. Dan yanzu in Arsenal addu'a kawai ya rage muku. Ku je ku yi addu'a kawai ku ga abin da zai je zo. Amma bayan nan malam ba wani abu da ya rage a maganan fafutukar neman lashe gasar ajin Premier. Idan aka shiga wannan mako na ƙarshe, ko in ce aka shiga wannan zagaye na ƙarshe na wasanni, City tana gaban ku shikenan. Kurin kus. Dan ni dai gaskiya a lissafi na wannan wasa da Fulham ne. In suka doke Fulham shikenan, amma ƙwallo ne ɗaki ne da duhu sai ƙarami cuci babba. Allah ya kai wa ranar Talata mu ga da lamarin zai kasance wa City a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Duk da Tottenham ɗin ma shiriri ta ne kawai. Abu ko a gashe suke zuwa, an ga muku yadda ka san gasasshiyar kaza haka suke zuwa ake cinye su kawai a wuce wajen. Za mu jira mu ga lamarin da zai kasance a gasar Premier. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ta yi ban kwana da neman lashe wannan gasa, ita ma za ta murzale da a ranar Litinin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Kwarai ku da gaske ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad shine lokacin da wannan wasa zai gudana tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu.
Abin da zan gaya ma shi ne, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta riga ta samu gurbin ta na shiga gasar zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Wannan ya riga tabbata. Liverpool ta samu wannan gurbi. Jerin ƙungiyoyin ko da ba su doke junansu ba dai haka za a tashi. In an tashi a wannan wasa haka wannan teburi za a karkare shi. Ko City ko Arsenal a sama, sai Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Aston Villa ne za ta karɓa kuncin Liverpool a wannan mataki. Amma tabbas a 'yan kwanakin baya bayan nan Unai Emery ƙungiyarsa fa tabbas abubuwa sun rincaɓe. Dan idan ka dubi lissafi tare da bayanai da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, ficewa daga gasar cin kofin Conference bayan El Kaabi ya jika musu aiki, wannan matsiyaci ne El Kaabi na ina kama. Kwallaye biyar sha su gida da waje fa, uku a gida biyu a waje, abin da ya musu kenan. To kaga kuwa an samu matsala. Unai Emery abubuwa sun dan dagule, kuma a filin wasa na ƙungiyar ta wato Aston Villa, filin wasa na Villa Park, nan ma dai ba wai sauƙi ƙungiyar take samu ba. Duk da rawar da ta taka a wannan kakar a wannan filin wasa, yanzu kan fa ƙungiyar ana lissafin wasanni takwas da suka gabata, nasarori uku kacal take da shi a wannan filin wasa. Duk da cewar ba a taba doke ƙungiyar Unai Emery a shekara ta 2024 a wasanni biyu a jere ba tun da aka fara murza wasanni a wannan shekara, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa dai a wannan matakin ta san cewar sai ta ɗaura ɗamara tare da jajircewa wajen ganin cewar sun taka wa ƙungiyar Jurgen Klopp birki a daidai wannan gabar. Dan da alama yanzu matsin lamba na neman lashe gasar ajin Premier ya bar ƙungiyar ba ta da wani abu da ta sa a gaban ta halin yanzu, sai dai kawai ta ga yadda za a yi ta yi ban kwana da Jurgen Klopp ta hanyar da ya dace, domin ganin cewar ya yi ban kwana da ƙungiyar tare da wasu 'yan nasarori a ƙasan asusunsa, ba kuma da takaici na rashin nasara ko kuma na damuwa ba a daidai wannan gabar. Kawai shine lissafin, amma maganar lashe Premier zo ƙarshe tun da City dama ta doki Fulham. Yanzu lissafin ya ƙare akan yadda za a yi kawai a ban kwana da Jurgen Klopp ta hanyar da ya dace ne idan ka duba lissafin yadda yake a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Mataki na gaba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya kamata ta mai da hankali akai shine yadda za a yi ta ka sabon mai horaswa, duk da cewar abubuwa suna tafiya City kamar yadda ƙungiyar take buƙata a daidai wannan lokaci. Kuma a halin yanzu lissafin ya karkare ne akan Arne Slot, bai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Feyenoord, wanda mun san yana zuba ido ta gefe da gefe akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a shirin da yake na kama aiki a wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Ban sani ba su Baba Boss ko wannan wasa suke jira da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa kafin su yi bikin gabatar da sabon sarkin su a daidai wannan lokaci a shafin kurra. Har yanzu dai ba a bani izinin in gabatar da wane ne sabon sarkin ba, kawai an ce min za a yi biki ne, babu izini. To kaga babu izini ya bai san hau abin da ba dora na kai ba. Ina nan ina jira, ba ƙungiya na ba ne, kungiyan ku ne. Ni dai dan kawai ina raka ku ne muna tafiya shikenan. Sosai ba kuwa. Amma dai bayani na gaskiya shine wannan wasa da Aston Villa, jerin ƙungiyoyin guda biyu ina ga kawai za su sake jiki ne su ji daɗin su, saboda dama a duk lokacin da Aston Villa take tunkarar Liverpool ana zira ƙwallaye, ana kuma ruwan ƙwallaye ko shakka babu. Baba Boss kullun yana jaddada cewa sun riga sun haƙura da Saroniya da ta gudu ta koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Gashi sai bikin kofuna ake tire ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Zamu jira mu ga wannan wasa ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar ta da aka kan wasan ta riga ta kare. Ba sai mun tsaya muna ta dogon bayani tare da dogon sharhi kan wasan da ko an buga shi ma ba wani tasiri zai a teburin Premier ba, tsakani da Allah dai. Mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ita ma da take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a gidanta a daidai wannan lokaci. Barcelona dai a wannan matakin ta san cewar samun gurbi na biyu a teburin gasar La Liga yana da matuƙar muhimmanci. Dan Xavi Hernandez ya bayyana cewar idan har Barcelona bata samu wannan gurbi na biyu a teburin gasar La Liga ba ƙarshen kakar wasa ta bana, to tabbas zai kasance ibtila'i wa ƙungiyar ƙarshen wannan kaka. Girona ta kwafsa saboda ta ci jaras. Dama ne ga Barcelona idan har ta nasara za ta ɗare kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a saman teburin gasar La Liga ta koma mataki na biyu tare da ba da tazarar maki guda a wannan teburi bayan canjar ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ta yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki dai ta san cewa tabbas dama ne wannan mai kyau a gare ta na ganin cewa ta jajirce ta kuma samu abin da take buƙata. Duk da cewar nasarorin da ta yi ko in rashin nasarorin da ta yi a wannan kakar guda uku ya kasance duka a filin wasan ta na Camp Nou, a wato filin wasa na wucin gadi da suke Olympic Stadium a turance idan ka dubi lissafin yadda yake. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ma fi shan kayi a cikin gida idan ka dubi yadda bayanai suke a wannan kakar ƙungiyar, saboda a cikin gida ƙungiyar ta fi rashin nasara. A wannan mataki dai ta san cewa dole ne ta ƙara ɗaura ɗamara da kyau bayan rashin nasarori guda uku da ta yi a cikin wasannin ta huɗu da suka gabata, inda ƙungiyar a daidai wannan lokaci za ta tunkari Real Sociedad wanda take fama na ganin cewar ta samu tikitin aƙalla dangana gasar cin kofin Europa a kakar wasa mai zuwa.
A kakar wasan da muke ƙoƙarin karkarewa, Real Sociedad ta yi ƙoƙari ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru, wanda ta taka rawa har zagaye na 16 kafin PSG da Kylian Mbappe su haɗa baki su kore ta. To a wannan mataki hakan yana iya mata matuƙar wahala, saboda yanzu a mataki na shida take a teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan ayya cewar jerin ƙungiyoyi huɗu na farko da za su dangana gasar zakaru a kakar wasa mai zuwa a wannan gasa an riga an kammala shirya su, babu wani abu da ya rage a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya idan ka dubi lissafin yadda ke a saman teburin wannan gasa. Bayani guda ɗaya shine inda Barcelona ya kamata ta fi mayar da hankali shine kan shirya ƙungiya tare da saita kan abubuwa a shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Abin da na so in gawa Ali Sale kenan a daidai wannan lokacin wanda ya ɗalibai ne da ke jihar Kaduna muka tattauna dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, inda ta sona a gaba wai ina ɓuya a bayan Al Nassr, ina guduwa Cristiano Ronaldo, ina kaza, ina wa, ina duk da ya gama jawabin sa ni ban ci masa kuma iyakaci ne masa dariya. Kware ku da gaske kawo wasu bayanan sama wanda nace masa ya kalli waje kaza da kaza, ya ce min ana ce to an barka baya. Kware ku da gaske. Amma Ali Sale na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a jihar Kaduna ya jajirce shi ma a daidai wannan lokaci, saboda ya ɗaura ɗamara ya ce za su shawo kan lamura, za kuma su tunkari kakan wasa mai zuwa ta hanyar da ya dace. Ba wanda ya kai ni so Barcelona ta shiryu saboda Lamine Yamal. To sai ma don wannan ɗan wasa na ne ina matuƙar buƙatar in ga yana taka rawa, yana yanka mutane, yana zira ƙwallo a raga, yana ba da tallafi a zira ƙwallo. Tun wasan da ya buga a karawa da Barcelona a karawar ƙasar Sifaniya da ƙasar Brazil har bai sake min irin wannan ƙwallon ba. Amma zai na san yana hutawa ne saboda a kakan wasa mai zuwa akwai aiki, kuma yanzu shekarar 16 ne kawai. Yana hutawa ne, idan ya tashi ya fara kakan wasa mai zuwa sai kun yi da gaske kafin ku dakatar da shi. Amma bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar ta san cewa dole ne ta ɗaura ɗamara ta tunkara abubuwa yanda ya dace domin ganin cewa ta shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa. Saboda fa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci, kamar yadda Xavi Hernandez ya faɗa, ƙungiyar tana buƙatar 'yan wasa guda biyu a kowane gurbi masu nagarta wanda za su tallafa ƙungiyar in ganin cewar sun ga ƙungiyar ga mataki na gaba, sun kuma shirya tunkaran abin da yake tafi a gabansu a kakan wasa mai zuwa. Wani lokaci ba wai samun yawan 'yan wasa a tawaga shine wani abu ba. Samun 'yan wasa masu nagarta ko mun kaɗan ɗinsu ya fi ka samu da yawa marasa amfani. Kamar yadda Bature yake faɗa, quality is better than quantity. Yawa ana buƙatar 'yan wasa masu nagarta su fi yawa ne, ba wai 'yan wasa a same su da yawa a cikin tawaga ba. Saboda in kana da 'yan wasa masu nagarta, wani ma zai iya buga gurbi biyu shi kaɗai. To kaga wannan zai iya cike maka waɗannan gurabe gabaki ɗaya, musamman idan yana da lafiya. To shine lissafin. Ba wai samun 'yan wasa a kowane gurbi mutum biyu ba ne, aka samo masu nagarta wanda wannan yana matuƙar wahala ko shakka babu. Akwai wurare masu muhimmanci a filin wasa da zaka bi kaukace fano 'yan wasan masu nagarta ka samu bibbi a wannan wuri, shikenan sun ishe ka, sai ka tunkari kakan wasa ta hanyar da ya dace. Jami'in Robert Lewandowski Pini Zahavi ya ce Lewandowski zai zauna a Barcelona 100% kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin wannan jami'i na Robert Lewandowski a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. Kwarai ko da gaske. Amma za mu jira mu ga lamura da za su kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a shirin da suke da tunkaran kakar wasa mai zuwa tare da gwangwaje ƙungiyar da kuma shiryo kanta. Dan gaskiya sa Habib Tuke ba za su ɗaga kafa ba, su Nura Wailara wanda kullum ya jajirce maganan Barcelona yake ba dare ba rana. Na san cewa suna nan sun zuba ido. Jama'a, ina Galadima Movie? Galadima Movie ya ɓace ɓat, mun neme shi mun rasa a daidai wannan lokaci. Amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a shirin da take na ganin ta shiryo kan ƙungiyar domin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu je ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Kylian Mbappe ya murza wasansa na ƙarshe wa PSG a filin wasa na Camp Nou, na filin wasa na wato Parc des Princes a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine magoya bayan ƙungiyar ta PSG sun yi ta sowa tare da ihu, sun nuna rashin goyon bayan su. Dama wannan kan dole na faruwa. Har su Lionel Messi ma da yan PSG sun yi wa ihu. Messi da yake da kyautar Ballon d'Or guda shida lokacin da ya je ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, shi suka saka a gaba suka yi ta yi wa hayaniya. Saboda Allah, dan kun samu ya tallafa muku, to Mbappe wannan ba sabon abu ba ne ai. Ka san dama kakan wasa mai zuwa baka nan, shikenan zai su ne su gama. In damar ka ta same ka na tunkarar su, sai ka nuna musu abin da suka rasa. Kawai ka hukunta su a riga a wuce wajen, shikenan. Daɗin da ƴan wasa kenan wanda suke ɗaukan abubuwa da zafi. Yanzu irin Usman Dembele da ya kama Barcelona ana ihu yana cin su. Daidai kenan, haka ake yi. Suna ihu kana cin su, in kuma suka karrama ka sai ka ɗan ɗaga kafa. Kamar yadda Cristiano Ronaldo ya wa Manchester United a shekarun baya.
Lokacin da aka je Old Trafford aka gama ihun sunansa, aka gama sowa Ronaldo, da ya samu dama guda ɗaya sai ɗan ɗaga shi kenan sai ƙyale su. Dan lokacin yana asalin wurdindin ɗinsa ne, yana Cristiano Ronaldo, yana cire aski, ina gama ana ƙwallo da gaske lokacin. In an ɗaura takalmi sai abin da hali kawai. Ɗaga musu kafa, idan ka ga yadda yake ƙwallon kasancewar ya tausaya ne kawai. Ƙwarai ku da gaske. Amma Kylian Mbappe za mu jira mu gani idan Allah zai haɗa ka da PSG mu ga tsirar da zaka shuka musu kai ba. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, idan muka tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya. Togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, mahukunta ƙungiyar sun fidda jadawalin abubuwa da suke shirin dubawa dangane da togar Pochettino a kakar wasa da za a karkare, domin ganin cewa sun sani shin shine mai horaswa a kakan wasa mai zuwa ko za su nemi sabon mai horaswa ne. Bayanan sun tabbatar da cewa mahukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za su dubi yanayin da Pochettino tafiyar da ayyukansa a wannan kakar. Za su dubi irin ci gaba da aka samu a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za su dubi salon da Pochettino yake son amfani da shi da kuma yanayin raunuka da aka samu, shin ta ina za a shawo kan wannan matsala, da kuma a daidai wannan lokaci irin salo da Pochettino yake so ɗora ƙungiyar ta Pochettino a ta wato Chelsea a kai, kuma shin shi karan kansa ma Pochettino yana son ƙungiyar, yana son aiki a ƙungiyar, ko a'a yana lallaɓawa ne kawai. Za su dubi waɗannan abubuwa baki ɗaya kafin su yanke hukuncin cewa shin Pochettino ne mai horon su a kakan wasa mai zuwa ko a'a za su ɗauke ni ne in je in tallafa musu. Ɗayan biyu za a yi, ka sani dama dole. Amma Pochettino mutumina ne, idan an ɗauke ni zan ce masa ya ci gaba da aikin kawai. Mu samu sulhu a tsakanin mu sai ya tallafa musu. Dan Pochettino yana da kyau, mai horaswa ne mai nagarta. Su dai Abubakar Umar ƴan kanki ne ba za su taɓa yadda ba. Ƙwarai ku da gaske. Ali Yaro dai bai taɓa bin maganar Pochettino nan ba, amma na gaya maka ka saka hankalinka guri guda, ku ƙyale Pochettino kakan wasa mai zuwa ku ga tsiyar da za su yi. Sai mun samu gurbin gasar cin kofin zakaru, duk da kakan wasa mai zuwa abin zai ɗauki ɗumi. Amma duk da haka in dai kawai fama yana nan za ku ga tsiyar da za mu muku, billahi lazi, ku jira kawai ku gani. Bayani na gaskiya shine a Chelsea an bayyana cewa har yanzu za ta fi mai da hankali kan cefano matasan 'yan wasa masu ƙarancin shekaru, masu gogewa, masu nagarta, masu inganci wanda za su kai ƙungiyar ta Chelsea ga mataki na gaba. Duk da irin gwagwarmaya da ƙungiyar take a daidai wannan lokaci na wasu 'yan wasa da ta kwaso kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar wannan nagarta shine abin da ƙungiyar ta PSG ta kwance Chelsea take hari a wannan mataki domin ganin cewar ta kai ƙungiyar ga mataki na gaba, an kuma samo 'yan wasa wanda za su tallafa ƙungiyar domin ganin cewar sun ceto da daga wannan ƙalubale da ta shiga a shekarun da suka gabata. Kaji lissafin Chelsea, matasan 'yan wasa masu ƙarancin shekaru da ɗan takaitaccen gogewa tare da nagarta da kuma inganci da tasirin da za su tallafa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Mu dangana Real Madrid kafin mu karkare wannan bayani. A Real Madrid biki kawai aka yi. Biki aka yi na musamman na gabatar da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya magoya bayan ƙungiyar. An yi wannan biki mun ga da suka zaga birnin Madrid da wannan kofi na gasar La Liga, da duk da cewar a hukumance ba a danka musu shi a filin wasa ba, amma dai nasu ne a ƙarshe mun sani. To wannan kofi sun ɗauko ɗaya daga cikin 35 da suke da shi ne, tunda yanzu aka lashe na 36. Da shi aka karaɗe birnin Madrid, aka yi ta hotuna tun daga Santiago Bernabeu. Daga nan suka sanya kayan su suka fita da rigunan su masu ɗauke da hoton 36 a bayan su na lashe wannan gasa na La Liga, aka karaɗe gari, aka fi ko ina da ko ina, lungu da saƙo, 'yan wasa suka yi ta jawabai magoya baya, aka yi ta tafka muhawara tare da kuma nishaɗi da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka yi a gaban magoya bayan ƙungiyar a daidai wannan lokaci, wanda har wannan ya kai ga matakin da aka yi tambayi wa Luka Modric kan makomarsa, kuma bai ba da wani ba'asi a hukumance na cewar ga inda makomarsa ta sauya akala ba a daidai wannan lokaci. Dan an bayyana cewar shi da Toni Kroos sai nan da wasu 'yan kwanaki ne za su haɗu da shugaban ƙungiyar ta wato Real Madrid Florentino Perez domin ganin cewar an yanke hukunci kan makomarsu a daidai wannan gabar. Har yanzu dai an bayyana cewar Modric a shirye ke na ganin ya zauna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid, ya kuma rage albashinsa. Amma wasu rahotanni sun ce zamansa ya ta'allaka ne akan Toni Kroos. Idan har Kroos yanke hukuncin zama a Real Madrid, to dole ne Luka Modric haƙuri zai yi ya tafi ya bar ƙungiyar. Duk da yana da shirin rage albashinsa domin ganin cewa ya zauna, amma Toni Kroos shine yake da makullin zaman Luka Modric a ƙungiyar. Idan har ya ce zai zauna to shikenan. Modric haka nan zai ɗauki jakarsa ya tafi, wannan lamba 10 ta koma hannun Kylian Mbappe ya ci gaba da shuka tsiyarsa a kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu gani. Madrid tana buƙatar dama ɗaya daga cikin su ne a ishe ta kawai shikenan. Kylian Mbappe, kafin mu je kansa, Aurelien Tchouameni ya bayyana cewa shi da kansa a shirye zai buga gasar cin kofin zakaru wasan ƙarshe. Duk yana da rauni shi ma har da shi aka fita wannan biki. An karaɗe gari ana wannan biki tare da shi, kuma annan shi ma da aka masa tambaya ya ce yana da yaƙinin zai tunkari wannan wasa na ƙarshe Na wato gasar cin kofin zakaru domin ganin cewar ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, ya tallafa ƙungiyar ta Real Madrid ta kai bantanta ta kuma lashe wannan gasa, ko shakka babu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Har yanzu a Real Madrid kuma dangane da ƙungiyar a daidai wannan lokaci, dan ka san bayan wannan biki na gasar La Liga babu wani abu da suka yi. Bikin ne kawai ya karaɗe ko ina, duk inda ka bibiyi bayanin Madrid, wannan biki na lashe gasar La Liga shine abin da ya ta shiga ya fita a ƙungiyar. Sai bayanin makomarsu da suka yi Luka Modric da Toni Kroos, sai kuma shi ma Aurelien Tchouameni da ya ce zai buga wannan wasa na wato gasar cin kofin zakaru wasan ƙarshe. Za mu jira mu ga 1 ga watan Yuni. Bayani na gaskiya guda ɗaya wannan mataki shine Real Madrid tana ci gaba da shirye-shirye na musamman, shiri take da shi na musamman na gabatar da Kylian Mbappe. To wannan shiri yanzu an bayyana cewa ya sauya salo, saboda shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez a shirye yake a wannan mataki na ganin cewa a wannan gabatarwa na musamman da za a yi Kylian Mbappe zai yi bayani wa magoya ba Real Madrid, zai yi bayani wa duniya na abin da ya faru a shekara ta 2022, ya aka yi wannan yarjejeniya da ƙungiyar ta PSG ta yi yunkurin kullawa da wato Real Madrid bai yi ba. Florentino Perez zai mana bayani kuma za mu san gaskiyar zancen. Shine abin da suke shirya a wannan mataki. Don wannan ganawa ta musamman za ta zo ne a daidai lokacin da Florentino Perez ya ganin ya kamata a yi wannan bayani. Shi yasa ya fito aka bayyana cewa zai wannan bayani domin ya warware zare da abawa tare da rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa kan abin da ya faru a shekara ta 2022 Kylian Mbappe bai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, sanarwar zuwan wannan ɗan wasa zai zo ne bayan gasar cin kofin zakaru wasan da Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund din a daidai wannan lokaci. Komai ya riga da ya kammala, ba wani abu da ya rage a wannan mataki. Abin da ya rage kawai Mbappe ya dangana sansanin Real Madrid ya rantaba hannu akan wannan contract kawai shine abin da ya rage. Amma komai da ka sani ya riga da ya kammala, lokaci kawai ake jira bayan wasanni a gasar cin kofin zakaru shine abin da ake dako. Bayani na gaskiya shine an bayyana cewa Real Madrid a wannan shekara na 2024 Kylian Mbappe, Leny Yoro da Alphonso Davies su ne 'yan wasan da take buƙatar ɗauka. 2025 Florian Wirtz ne shi kaɗai. Sai na ce to in dai Florian Wirtz ne shi kaɗai, a je gefensa kaɗan a rubuta Xabi Alonso. Ina gaya muku gaskiya ne kafin lokacin ya zo, dan idan ka ga Madrid ba suka bari Alonso ya tafi wani ƙungiya suna kallo, to wani abu ne toshe musu basira gaskiya. Amma zai yi wuya idan Madrid bata ɗauki Xabi Alonso a kakan wasa mai zuwa tare da wasu daga cikin 'yan wasansa a cikin ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ba, musamman Florian Wirtz ɗin nan gaskiya. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Real Madrid tare da shi ma Xabi Alonso mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Bayer Leverkusen a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.